Da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala za mu kada gwamnatin jama'iyyar APC a jihar Kano tare da mu da talakawa, mu ɗauko ummul aba'is ruwan sha a jihar Kano. Yanzu an wayi gari ƙarfe 1, ƙarfe 2 za ga yara suna gyangyaɗi a kan tuƙa-tuƙa, suna layi suna neman ruwa. Wannan ike ya kasa ba mu ruwan sha. Kaga laifi na ɗaya kenan. Laifi na biyu, ka duba yanda ike cewa wa ilimi ɗiban karan mahaukaciya. Ka je ka ga ilimin a jihar Kano a yanzu ya fi kowanne lokaci lalacewa, saboda 'ya'yan talaka ba sa samun ilimi. Je ka asibiti, duk kwaskwarimar da aka yi wa asibiti, ai ba ana buƙatar kwaskwarimar haske ko wani abu ba, a'a, kayan aiki wannan al'umma za su je asibitin, kowace cuta ya zama akwai maganinta, kuma gwamnati tana kula da al'umma. Wannan shine ƙashin bayan rayuwar talaka. Yau idan ka je jihar Kano babu. Sannan abin da ike ba mai muhimmanci ba yanzu kamar gadojin nan, ba ma buƙatar gadoji a jihar Kano, amma saboda hanya ce da suke ganin cewa ta fi musu saurin ɓullewa wajen bukatunsu suka kirkiro waɗannan gadojin. Amma yanzu kuɗin da aka kashe a gadojin nan, da akan ruwa aka kashe shi, ko a kashe shi akan ilimi, ko a kashe shi akan lafiya, ai da tuni mun ji daɗi kuma ba za mu kalubalance ta ba. Yanzu misali, ca suka ce sun je sun ɗauko wani kamfani a China zai zo gyara ruwan jihar Kano da sauransu. Zaɓe bai fi saura wata 5 ba ko wata 6, ko canan ka ɗauko gaba ɗayan ta kace ta zo ta gyara ruwan Kano a wata 2 ko wata 3, ƙarya ne, ba za ta iya ba, domin akwai tsofaffin pipe pipe da za a cire, za a sa sababbi, za a sa menene, ba yanda za a yi. Amma saboda sun riga sun ruɗe suna mutane kamfen da ruwan sha, kuma ƙarya suke, ba za su iya ba. Wannan shine dalilin da isa ba na son Abba wayi gari ya shige. Kuma ga wani mummunan laifi a cikin jam'iyyar APC. APC ta halatta 'ya'yan mutane sun zama 'yan daba, 'ya'yan mutane sun zama 'yan iska, 'ya'yan mutane sun zama 'yan ta'adda, 'ya'yan mutane sun zama masu kwacen waya, in baka ba su ba su kashe ka. Ba sa wa iyayensu biyayya wa inda suke wa APC da shugabanninsu biyayya. Wannan babban illa ce, rashin mutunci a cikin jihar Kano. A tarihinmu ba a taɓa yin gwamna da kusan mutane suke kuka da cewa yara ba su da biyayya, ba su da ladabi a cikin irin wannan gwamnati ta APC ba. Ya za a yi mu da muke kiran talakawa su zo su yi zaɓe, su duk abin da za su yi, a wayi gari a ce kuma 'ya'yansu da su ake lalatawa suna cimma burinsu da 'ya'yan talaka, a lokacin ko ya kamalan abinci ya fi ƙarfin 'ya'yan talaka, a lokacin da su 'ya'yansu suna makaranta masu tsada, wasu a ƙasar waje, wasu a Najeriya, a lokacin da suke cin shinkafa da taliya da kwai da kaji da sauransu, lokacin 'ya'yan talakawa ke da shinkafa ya kamalan ya gagare su. In ka je ka duba, akan benci suke kwana yawancinsu waɗannan yaran, kuma da haƙƙinsu wannan gwamnatin take karɓar grant. Grant ba a taɓa karɓar grant a jihar Kano irin wannan lokaci ba. Grant ɗin jihar Kano na wata 2 a lokacin Ganduje ya shekara 2 bai karɓe su ba. To shi kenan, saboda Allah sai mu ci amana al'umma, sai mu so gwamnatin da yake ba ta mora wa talakawa komai ba, a ce wai mu so ta akan me? Da yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala za mu kada gwamnatin jama'iyyar APC a jihar Kano tare da mu da talakawa da sauran al'umma masu kishin jihar Kano. Kuma za mu faɗa talakawa a matsayina na jagoran Arewa Media Group Organization.
To komanda, idan baka zaɓi Abba ba kamar yadda ka faɗa, wa za ka ce al'umma, kana da ɗimbin masoya, wa za ka ce ya kamata su zaɓa a jihar Kano?
Yanzu da jihar Kano jam'iyyu, kaga akwai Ibrahim Little a ADC, sannan akwai Injiniya Gwarzo a cikin NDC. To a ciki za mu duba mu gana wa ifi capacity, wa ifi cancanta, mu faɗa mutane mu zaɓe shi domin mu kada wannan gwamnatin da ba ta da alƙibla.